Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Ƙasaita, yanzu ko za mu ci gaba. Na yi murmushi, ta zo ta zauna a kujerar da take kusa da ni, sannan ta kama hannuna ta sa mini awarwaraye da zobe. Na gode Yasmin, ki je ku yi ta haƙuri kin ji ko? Balle ma na san za ki samu kulawa. Sai na kawo muku ziyara kin ji? Na yi godiya sannan muka yi sallama. Ai tun da muka shiga mota ban kalli inda yake zaune ba, saboda baƙin ciki, wai ni Yasmin ce yau ake tambulan da ni ga ɗa namiji da bana ƙauna, wai har da bashi baki ake yi da lallashi a kaina. Dole in zo in ta yi masa abin da zai ji haushi kuwa har ya haƙura ya rabu da aurena. Safiya na yi na sa aka kira mini jakadiya, na tambayi ta wane ne yake tsaron gidan yari. Ta amsa mini da cewa sarkin tsaron gida ne. Na ce mata ta sa a kira mini shi tare da wanda yake kula da su da ba su abinci. Sannan ta ce min sunansa Ma'aji. Suna zuwa na umarce su da su shiga dafa abinci mai kyau kamar wanda suka san ana ci su dinga ba wa 'yan gidan yarin, kuma sau 4 a rana, da wadataccen ruwan sha wanda za su sha su ji daɗi, sabulun wanka da na wanki, kayan sakawa. Na tabbatar zan yi musu kyautar da ba za su taɓa kawowa a zuciyarsu ba. Sannan tabbas zan iya kai musu ziyara irin ta bazata a duk lokacin da na so. A take na ce musu idan Yarima ya tambaye su suna iya ce masa ni na saka su. Na ɗaga filo ɗin da yake kusa da ni, na ɗauko bandir ɗin 'yan 500-500 guda huɗu na ba su, na ce su je su raba. Na kawo guda shida na ba su, na ce a siyi duk abin da ake buƙata. Nan ma'aji ya tabbatar mini da akwai komai, ya bani labarin irin kayan abincin da ake da su a gidan nan. Ya tabbatar mini da cewar za su iya ciyar da mutanen garin Jos da kewayenta gabaki ɗaya na tsawon shekara 10. Mai kyau da kuma daɗi ba tare da ya karya arzikin gidan ba. Bayan sati 2 da ta cika ne a daren ranar sai ga jakadiya da mace ɗaya tana biye da bayanta, a inda ta tsuguna ta gaishe ni, ni kuwa ina kashin gide saman kafet ina hutawa, saman saura na gefe na, ana ta bani labarurruka na ban dariya ina nishaɗantuwa. Na bata izini ta faɗi abin da ya kawo ta, shine ta ce Yarima ne ya turo ta ta tunasar mini da cewa lokacin da na ɗiban masa ya cika. Ta ajiye mini farantin hannun matar nan ɗaya, tana buɗewa sai ga manya-manyan kaji ne har guda uku. Na ɗan yi shiru na tsayin mintuna 2 sannan na numfasa. Ki koma ki sanar da shi cewa ni ma na san lokaci ya cika, amma ko a wancan lokacin na baya cewa na yi ƙila. Saboda haka ki mayar masa da waɗannan kayan, ki ce na ji saƙonsa, amma idan ya samu dama ina son ganinsa yanzun nan. An jima, gobe ko duk lokacin da ya samu damar zuwa, sannan ki ce ina gaishe shi. Ta ɗan ɗauki lokaci sannan ta miƙe, shi ma kamar ba za ta tafi ba. Na juyo na kalle ta. Shikenan, shikenan, ta faɗa ta miƙe sannan ta tafi domin cika umarni. Mun samu sama da mintuna 3 muna hira da 'yan matan gidana. Ganin 11 na dare ta yi ya sa na sallame su, ni ma na nufi ɗakina domin kayar da kafaɗata a saman gado in huta. Al'ada ta ce yin sallar nafila kafin in kwanta bacci, sannan in kawo wuturina in ɗurfe da ita, wanda nake ƙin yi dama sai dare ya yi sosai, sannan ban wani tsaya tunanin zuwan wani Yarima ba na haye gadona. Ƙarfe 10 na safiyar Juma'a na shirya tsaf na fita, a inda na samu motocin da na bayar da umarnin a shirya mini su tun jiya. Motoci ne guda huɗu, ɗaya ta maza ce 'yan rakiyata, ragowar kuwa duka 'yan mata da ne a ciki. Ba wani waje za mu ba illa gidan yari, zan kai musu ziyara in ga ko ana yi musu yanda na umarta. Bayan na shiga mota ne na hango Yarima a saman barandar ɗakin sa yana kallo na tare da al'ajabin ganin yanda na danna kaina a mota, amma abinka da sarauta ko ya nuna alamar yi min magana ma bai yi ba, balle ya tambaye ni inda zani. Na ji daɗi ƙwarai da gaske yanda na ga mutanen gidan yarin nan duk sun fara kyan gani ba kamar lokacin da na gansu ba. Duk da akwai rama a jikinsu, amma dai ni kaina na san ta ragu ba 'yar kaɗan ba. Gaba ɗayansu aka tara mana su a inda na yi musu 'yan nasihohi, sannan na kwantar musu da hankali da maganganu masu daɗi. Daga ganin yanda suke nunawa ka san sun ji daɗi ba ɗan kaɗan ba. Nan take na yi musu alƙawarin kawo musu Ƙwararrun likitoci domin a duba marasa lafiyan da ke cikinsu domin tabbatar da tasu lafiyar. Na ƙara jaddada musu cewar abinci mai kyau kuwa yanzu aka fara ba su shi. Sannan na ce musu za a dinga fitar da su wajen wasanni suna rage damuwa, amma sai sun yi mini alkawarin ba za su dinga guduwa ba. In kuma an same su da cika alkawari, ni ma na yi musu alkawarin wani abu mai gwaɓi, amma ba zan faɗa musu menene ba sai idan lokaci ya yi. Bayan gama jawabina, na umarce su da su ja layi, za a raba musu kayan da muka zo da su. Tun bayan 10 na safe nake cikin gidan yarin nan, amma ban fito ba sai ƙarfe 3 na yammacin ranar. Ina isa gida kuwa sai wanka. Ban fi minti 15 da fitowa ba sai ga jakadiya ta rissina ta yi gaisuwa a gabana. Sannan ta ce Yarima yana son gani na. Na ba ta amsa da cewa in ya shirya gani na, ina nan a gida zaune. Kwana 3 tsakani amma ba Yarima babu dalilinsa. Wannan ba ƙaramin tayar min da hankali ya yi ba. Shin wai haka za mu yi zaman auren tare da shi? Tambayar da nake yi wa kaina kenan daga kwance cikin gadona, wanda tunda na yi sallar asubahi nake cikinsa har ƙarfe 1 na rana ban fito ba. Kuka kawai nake yi daga kwancen nan da nake. Mansura suka shigo, na sanar musu cewa ba na jin daɗi. Ƙarfe 2 saura kwata na rana sai ga Yarima ya shigo har ɗakina. Ina ƙudundune cikin bargo, amma ba ƙudundunar rashin lafiya ba. Duk baƙin ciki ne yasa na kasa yin komai. Tsaye a bakin gadona sai da ya ɗan ɗauki mintuna sannan ya cire gilashin fuskarsa, ni kuwa ina kallonsa da idanuwana masu fitar da hawaye. Ni ban san baki da lafiya ba sai yanzu. Sannu da jiki, ya yanayin jikin naki? Ya faɗa cikin sanyi. Da za ki daure ki ɗan saka kayanki saboda zan turo miki likita yanzu ya duba ki. Ka bar shi ma, na sha magani kuma zan samu sauƙi. Ya janyo kujerar teburin rubutun da ke gaban gadona. Ya zauna yana kallo na ina kuka, amma bai iya yi mini magana ba. Wannan zama kuwa ya ɗauke shi har wajen awa 1, sai dai ya ce mini sannu sau ɗaya kawai. Bayan nan ya miƙe ya zo ya ɗan dafa goshina, wanda jijiyoyin kuka suka tashi samansa suka yi raɗa-raɗa. Ina kallonsa ya sa ɗan ƙaramin hankici ya goge mini hawayena, amma fa ba tare da ya yi mini magana ba. Zan dawo anjima, ita kawai ya faɗa ya juya ya fita abinsa. Haushi da takaici suka saukar mini a lokaci ɗaya tare da tunano masoyina Anwar. Na san da shi ne da na ga ruɗewa a yau ɗin nan, amma shi ko a tsokar naman jikinsa. Sallamar da aka yi ta kai sau uku sannan na amsa, na bayar da umarni aka shigo inda nake kwancen nan. Na ga Anti Salwa ta shigo, ban san lokacin da na miƙe da ihu ba na duro daga kan gadon na tarye ta ba, sai dariya take yi ita kuwa. Bayan mun zauna ne take yi mini ya jiki, a inda ni kuma na tabbatar mata lafiya ta ƙalau, baƙin ciki ne mun yawa a zuciyata, amma yanzu tunda ta iso na warke. Na ƙara gyara zama na kalle ta sosai tare da riƙe hannuwanta cikin nawa kafin bakina ya fara motsawa har hawayen da ke cikin idanuna sun gangaro saman kumatuna. Anti, gaskiya ni ba zan iya wannan zaman baƙin cikin ba. Dan Allah dan Annabi ki gaya wa Dad ya zo ya raba ni da wannan rayuwar da aka jefa ni a cikinta. Wallahi bana jin daɗin zama a ciki ko kaɗan. Gani nake yi tamkar ina zaune ne a cikin kurkuku. Na kwashe labarin duk irin zaman da na yi na tsawon kwanaki 23 a cikin gidan nan, amma babu ruwansa da harkata. A'a, ba ruwanki da harkarsa dai. Ai shi ba laifinsa ba ne. Yana daurewa yana kula ki, ke ce mai matsalar ba shi ba. Ni ba ma ruwana da wannan. Tsaya in dawo ga haƙƙinsa. Shin kin san da abin da yake ci ko yake sha? Na girgiza mata kai. Kin san a inda yake kwana? Ma'ana kin san tsaftar muhallinsa? Na kuma girgiza mata kai. Kin taɓa shiga ɓangarensa kin gaishe shi ya nuna miki baya so? A'a, amma anta ai duk yana da masu yi masa waɗannan abubuwan. Ba ruwana da masu yi masa. Ke ce haƙƙinsa ya rataya a wuyanki. Ni wallahi anti, ke wallahi da me? Haba Yasmin, ya kike so iyayenmu su yi ne da ransu saboda Allah? Ke wace irin mace ne saboda Allah? Ke fa ba yarinya ba ce, ya kamata fa ki fahimci hakan. Anti dan Allah ki yi haƙuri, ba na faɗa ba ne ba dan ɓata miki rai. In ba kya son faɗa to ki tashi ki yi wanka ki shirya jikinki mu je ki raka ni wajen Yarima mu gaisa. Kai anti, in je gidansa fa kika ce? Ai kamar ma na zubar da ajina ne wallahi. Haba dan Allah, sai dai ki aika a kira miki shi.
Sannu mai makaranta, saboda ai yanda kika ɗauki kanki ma na ga alama ya wuce aji, sai dai makaranta kawai. Wallahi idan baki ɗauki kanki da sauƙi ba, za ki sha wahalar rayuwar duniya. Su waɗannan mutanen babu abin da Allah bai ba su ba. Sannan ina kika taɓa jin auren gidan sarauta na rabuwa? Da wahalar gaske, sai dai su auro wata a ƙara da ita, ita gwagwarmayar rayuwa, amma batun rabuwa ki ajiye ta a gefe don su ba sa saki. Ni dai anti da zai sallame ni ya auro huɗu ma wallahi ni bai dame ni ba, saboda ni dama baya gabana. Nan take na ga ta daddanna wayar da ke hannunta. Zan gaya wa Dad halin da kike ciki ne, in ya so shi ya san matakin da zai ɗauka a kanki. Na yi saurin fusge wayar daga hannunta na kashe ta. Anti, ke daga wasa shikenan sai ki ɗauka da zafi, tashi ki shirya. Dole ta sa na shirya gudun kada ran iyayena ya ɓaci a banza a kaina. Riga da zani ne na wani yadi 3 in 1 mai kyan gaske. Ruwan madara ne dishi-dishi da kuma yarfar ruwan ƙasa a jikinsa. Haka na fesa adona kamar dai yanda ake yi. Riga da siket ne, rafa siket. Yanzu takalman da na saka a ƙafata kuwa masu kamar silifas ne, wato flat, ruwan madara suma, sai mayafi da na yi yafe a kaina. Ban wani tsaya neman ɗan kwalin kayan ba, na feshe jikina da turare tunda ni dama ba gwanin ɗan kwali ba ne ba. Amma ba wata kwalliya a fuska na sosai saboda sanyi ma da ake ɗan kaɗawa, fuska ba ta ba da yanayi na maiƙo. Farar hoda kawai na goga wa fuskata, sai kuwa man leɓe da na saka wa leɓɓana. Jerawa muka yi da anti inda na ce wa su Mansura su jira ni in dawo. Muna isa ƙofar gidansa, mutane ne sun kai su 10 a zazzaune. Suka yi saurin miƙewa suka kawo gaisuwarsu a gare ni, muka amsa sannan muka wuce ciki. Mutane ne su su huɗu a ƙasa suna ta hira. Falon nashi ƙaton gaske ne wanda ba zan iya cewa ga abin da yake ƙunshe a ciki ba saboda farkon shigowa ta kenan. Mutanen nan suka kawo mana gaisuwa waɗanda zan iya kiran su dogarawa. Bayan mun zauna da mintuna ɗaya sai nake ce masu su yi mana magana da Yarima. A take ɗaya daga cikinsu ya ce, ai ba a hawa idan har yana sama, sai dai ni ina iya hawa. Na nuna a bar shi in ya sako ma dawo, amma anti ta ce sai na haura saman nan. Kamar wacce za ta haɗu da abin tsoro haka na tattaka matattakalar benen saboda na fahimci yanayin zubinsa ɗaya da gidana. Duk inda na duba baya nan, har sai da na kai ga ɗakinsa. A hankali na murɗe hannun ƙofar gudun kada ya ji ƙara, na tura ta cikin sanda sannan na yi sallama, amma shiru ba wanda ya amsa mini. Sai da na kai tsakiyar ɗakin manufata in isa barandar gidan inda na fahimci ya fi yawan zama a nan. Kamar an ce in kalli gefen ɗakin sai na gan shi kwance a ƙasa, ya yi rigingine yana bacci, babu riga a jikinsa sai dogon wando. Na matso na tsugunna a hankali a gaban shi inda na ƙura wa halittar Allah idanu. Kyawu kam gashi nan a kwance. A take sai na ji dama Anwar ne na samu a kwancen nan. Amma matsala ɗaya ita ce hannuwan shi waje ɗaya ya yi fulo da su. Da gani kamar kasan abu ne wanda zai iya wahalar da shi. Wai sai na tsinci kaina da son gyara masa. Na miƙe zuwa gado na ɗauko filo na iso na zauna dirshan. Na zare hannuwansa a hankali. Abinka da gefe nake zaune sai kawai na ga ya yi juyin da ya iso saman cinyata. Ya sa hannuwa duka biyu ya zagaye ni. Kenan ya koma rubda ciki kenan a yanayin kwanciyar tasa. A zuciyata na ce Allah ya ƙara mini. Cikin yar dabara na samu na zame jikina na sa masa fulo. Wai sai na ji ina son taɓa gashin kansa. In ji kowanne iri ne. A hannuna na ji wani irin laushi. Dama na san hakan za ta iya faruwa saboda baƙin gashin da yake kansa mai yawa ne. Sai dai ban kawo tsammanin zai kai haka laushi a hannu ba. Na miƙe a hankali na juya na tafi inda na samu anti na sanar da ita bacci yake yi. Baccin kuma ya yi nisa sosai. Haka muka koma sashi na muka ci gaba da hiranmu a tsakanin ni da ita. Ƙarfe 5 na yamma na dinga haɗa anti da Allah akan ta sa kayan wasa mu je mu yi tennis a filin wasa. Siket da riga iya gwiwa na saka farare ƙal, da ganin su kaga kayan wasa saboda wuyan t-shirt ɗin kore ne a zagaye da ita, gwanin ban sha'awa. Ita kuwa anti siket ɗinta har ƙasa yake, sannan Ta ɗaura ɗan kwalin wasa, sai dai ita ma farare ne nata sosai. Na umarci su Mansura da su je su duba mana lafiyar filin wasa, sannan su isa da ruwa da lemo a kofuna su ajiye mana domin mu dinga yi idan mun gaji mu kora. Shigar da na yi ita ta sa na ji ni tamkar an yi mini albishir da gidan aljanna saboda samun kaina da na yi cikin farin ciki da nishaɗi. Hakan ya sa ma da guduna na isa filin wasan saboda motsa jikina. Anti kuwa ta biye mini kawai, na san dandai ta ja ra'ayina ne in yi haƙuri in ci gaba da zama ya sa ta biye mu. Wasa kam ya yi daɗi, amma har yanzu babu wanda ya ci wani. Ikon Allah kuwa, Allah ya bani sa'a na ci anti. Ban san lokacin da na dinga kurma ihun farin ciki ba, har da su tsalle na kamar an ce in kai ido na ga barandar Yarima, sai na ga shi a sunkuye ya dafa ƙarfe yana kallon mu. Kallon da na yi masa ya kai na minti 1, sannan na juyo na yi tsaki a inda ya ɗago mini babban ɗan yatsa alamar yaba min da cin da na yi. Na kira Mansura na ce ta je ta kirawo mini jakadiya, ta amsa tare da tafiya da saurinta. Ban fasa wasan ba saboda ganin Yarima, sai dai jikina yana bani kallo na kawai yake yi. Tsawon mintunan da ba za su wuce 8 ba sai ga jakadiya da saurinta tana zuwa ta zube gefe na a inda nake wasana. Ina buga wasana ina ba ta saƙo, saƙon kuwa bai wuce na ce ta je ta ce wa Yarima ga antina ta zo, in yana da dama ya zo su gaisa. Gudu nake kada in ce ya zo ta yi min faɗa. Ai kuwa ba na fatan ƙara zuwa sashinsa. Tabɗijan. Ganin Yarima a filin da muke wasa shi kaɗai da silifas a ƙafarsa. Shin ina aka ajiye girman kan da kuma ƙasaitar? Ko da yake na lura a cikin gidan shi sauƙin kai ke gare shi, tunda har yana iya kwanciya a ƙasa saman kafet ko fulo babu ya bacci. Cikin rawar jiki 'yan matan nan suka sunkuya suka gaishe shi. A idona cikin mintuna 2 na ga an kafa rumfar lema da kujeru guda 3, amma na Ken. Wannan duk aikin wasu maza ne waɗanda suke aiki a cikin gida. Sannan suka iso suka kwashi gaisuwa. A raina na ce mulki ne kawai yake addaba wa'annan mutanen. Duk irin wa'annan abubuwan sai an yi musu. Mamaki yasa na yi tsaye na riƙe ƙugu da hannuna duka biyun. Ganin yadda ya gaishe da anti har da ɗan risinawa alamar girmamawa ya sa na dinga tunanin anya kuwa Yarima Faisal ne kuwa? Tambayar da na yi wa kaina kenan a daidai lokacin da na ga sun jera da anti suna tafiya zuwa ƙarƙashin inuwar leman nan. Har sai da suka zauna sannan anti ta yi mini maganar wai in zo. A lokacin ne ma hankalina ya dawo cikin jikina. Na iso na zauna a tawa kujerar wacce ke gefe ɗaya. Hakan kuwa ya yi daidai da lokacin da wani mutum ya iso da farantin kayan sha, su lemu kenan, wanda gefensu kuma tuffa ce a jere. Hira sosai shi da anti suke yi. A cikin hirar na ji cewa wai ranar da kuka je gidan mami ta gaya mana cewa kun biya ta gidana ba ku same ni ba. A zuciyata na ce washe har gidanmu ake zuwa ba a gaya mani ba. Neman suna da neman gindin zama. Iska ta taso mai ƙarfin gaske wanda zan iya kiranta da guguwa. Jin yanayin wasu addu'o'i bayyane ya sa na yi mamaki, a inda ni kuma gashin kaina ya kai wa gefen fuskata ziyara. Ya sa hannu ya cire shi a hankali a inda ya ci gaba da magana da anti cikin nutsuwa. Anti ki yi mata faɗa, ba ta son ɗaura ɗankwali kwata-kwata. Tunda ta zo gidan nan ni dai sau ɗaya na ganta da ɗankwali. Shi ma na san dan gidanmu za a je ya sa ta ɗaura. Ta juyo gare ni, kin ji dai da bakinsa ko ina fatan kuma kin ji da kunnenki. Anti fa ba kowa a inda nake sai kawai in ɗauki ɗankwali ina takurawa kaina, su Mansura ne fa kawai. A yanda kike gani ba, ni ko jiya na ji cikin dogara wannan wasu na yin fasalin kyan gashin kanki. Kin ga kenan suna yawan kallon kina fitowa da shi kina bayyana shi. Maganar da yake yi mini kuwa tana nuna cikin jin haushi yake yin ta. Na kalli anti. Sai kin shigo anti, na miƙe a fusace zan bar gurin. Yasmin zauna, na ji ya faɗa. Na juyo na kalle shi sannan na kalli anti. Anti ta daka mini harara, na koma na zauna. Amma sai na kawar da fuskata zuwa ɗaya gefen. Anti, kin ga matsalar da muke ciki kenan ni da Yasmin.
Ba yanda za a yi in ce ta yi abu ta yi shi, sai abin da ta ga dama take yi, alhalin ta hakan za mu samu jituwa a tsakaninmu. Amma na yi iya ƙoƙari na in ƙasƙantar da kaina ina bin abin da ta umarce ni. Yanzu kin ga an kusa kwana 20 da ce mata ta yanke farcen hannunta, amma bata saurare ni ba balle ta aikata umarnin da na bata. Anti ta juyo ta kalle ni, "Yasmin, tashi ki shiga ciki, ina zuwa." Na tashi cikin fushi na yi gaba har sai da na yi wanka na shirya, sannan anti ta shigo inda ta same ni a falon sama a zaune. "Yasmin, duk na fahimci matsalarki bata wuce jiji da kai ba. Duk da na fahimci cewar kina da matsaloli sosai, kuma na fahimci mijinki mutum ne mai sauƙin kai, kawai rashin fahimta ne a tsakaninku. Na ba shi haƙuri. Yasmin, ya ce ba ki girmama shi ko kaɗan, in ya aiko ki je sai ki mayar da ɗan aikin da cewa ba za ki je ba. Ya nuna mini kina kunyata shi a gaban barorinsa. Nan ma kuma na gaya masa kin gaya mana aiken jakadiya ne ba kya so. Ya ce ya yi alkawarin ya daina aiko miki ita, sai dai ko aike na hidimar gida shine kawai zai aika miki ita. Yanda yake nuna mini ke ce mai matsalar, kin riga kin sanya tsanar shi a zuciyarki ne. Haba yar ƙanwata, shi fa namiji ne, idan har shi bai tsane ki ba to ke baki da hujjar da zaki tsane shi. Ki yi tunani mana, wallahi na san Dad, na kuma fi ki sanin halayyarsa. Kin ga saboda wannan matsalar za ku iya mugun ɓatawa ke da mahaifinki. Bana mantawa akwai wata rana muka yi rigima ni da Abdulkadir lokacin ina goyon Tahir. Kin ga bai fi shekara 1 da 'yan watanni ba kenan. Rigima ta kai mu har gida, kin ga yanda Dad ya yi mini kuwa? Ke a taƙaice sai da na shekara 3 Daddy baya amsa gaisuwa ta sosai. Amma na samu ya amsa to na auna arziki, balle faɗa ni ce bani da gaskiya. Kin ga kuwa idan ya gane ke ce baki da gaskiya abun ba zai taɓa yi miki kyau ba. Duk da na san ba kya son shi, amma ai shi ma baya son naki. Kuma ya aure ki yake kyautata miki, sannan yake gudun ɓacin ranki a irin zamantakewar da kuke yi ke da shi. Amma ai shi Dad gaban shi kin nuna masa cewa zaki bi mijinki kuma zaki zauna da shi lafiya. Ba kya tunanin cewa wannan cin amanar mahaifinki kike yi? Nasihohi da faɗa anti ta dinga yi mani, a inda ni kuma ba ni da wata maganar mayar mata sai kuka kawai. Kai a ƙarshe na ce mata, "Anti, ba na son shi, wallahi ba na son shi, shi ma fa baya so na. Jikina kawai yake yi wa kwaɗayi ya samu anti." Cikin kuka na mayar da kaina saman kujera na kwanta. Anti ta ɗago ni ta rungume ni inda ta gaya mini maganganu masu kwantar da hankali. Sai da ta ga na ɗan samu kaina sannan ta tashi ta shiga wanka, a inda sallar magariba ta kawo jiki. Bayan sallar magariba ne sai ga uncle ya zo ɗaukar anti, sai dai kawai muka gansu sun shigo tare da Yarima. Mu kanmu mun yi mamaki matuƙa, sai dai kuma tunanin gidan da ake tsaron shi kamar wannan gidan dole ne a san mai shiga da fita. Har mota muka gan kansa Anti Salwa, ni da Yarima muna tsaye, dakaransa guda biyu suka buɗe buɗin su anti suka saka musu wasu kaya waɗanda ban san menene a ciki ba. A daren ba a kwana ba, na ga masu aiki na ta haɗa wata waya a cikin gidana, wacce na ga an liƙa wani ƙaramin jan abu a falon ƙasa, haka a falon sama shi ma. Ni dai iyakaci na idanuwa kawai, sai da suka gama haɗa abubuwansu ana gwadawa a ga idan aikin yayi. Ƙarar shi yasa na gane waya ce, abin da ake kira mutum idan yana nesa za a iya jinsa. Ƙarfe 11 saura kwata na dare na ji ƙarar ƙararrawar nan ta yi ƙara. Doguwar rigar bacci ce a jikina tare da 'yar samanta mai kyan gaske. Har na share ba za ni ba saboda na riga da na yi shirin kwanciya, amma tunanin abin da muka yi da anti ya sa na ɗauki doguwar alkyabba na ɗora a sama, sai ɗan kwali na rufe gashin kaina da shi. Gaskiya akwai tsoro fita a wannan lokacin, dan dai ma ko ina gidan fitila ce tamkar rana, shi yasa abin ya ragu a zuciyata. Ƙasan falon shi kuwa babu kowa, sannan fitilu duk a kashe suke, sai ƙwaya ɗaya wacce ta bayar da kalar duhun haske. Na mayar da ƙofar na rufe kamar yadda na ganta. Falon shi na sama babu kowa sai duhu ne a tare da shi, ba wata fitila ko ɗaya a ciki. Cikin jin haushi na tuna ɗakinsa na shiga tare da sallamata. Fitilar gefen gado ce kawai a kunne, amma ban ga kowa ba a cikin ɗakin. Ganin zuwan da na yi da rana.
Na same shi a ƙasa kwance, yasa na dinga kallon ƙasa ko da zan sake ganinsa, amma ban ga kowa ba. Wucewa na yi barandarsa inda na san yana yawan zama a ciki, amma shi ma baya nan. Na leƙa kaina ƙasan barandar amma ban ga kowa ba, sai ma na ji tsoro ya kama ni. Da baya da baya na dinga tafiya, wai ni gudun kada in yi juyi wani abu ya kama ni. Ban yi aune ba, sai kawai na ji na yi karo da wani abu ta bayana. Kafin in yi wani yunƙuri sai ji na yi an rungume ni ƙam ta baya. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.